G15 ƙungiya ce ta siyasa a Zamfara da ke ƙoƙarin ganin ta cika dukkan buri da ƙudurorin gwamnatin Gwamna Dauda Lawal, musamman a fannin sha'anin ƙarfafawa matasa da mata a faɗin jihar. Dangane da hakan ne, a yayin bikin ƙaddamar da ƙungiyar a ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, shugaban ƙungiyar G15 na ƙaramar hukumar mulkin ta Mafara kuma babban mai baiwa gwamna shawara kan sha'anin harkokin siyasa, Abubakar Yahaya Yari, ya gabatar da tallafin kyautar naira 10,000 10,000 na turamen atamfa ga kimanin mata 5,000 domin su soma sana'o'in da za su dogaro da kawunansu.
Uwayenmu, uwayen siyasa, uwayen alkawali, waɗanda in sun yi alkawali da mutum suna cikawa, ina gaishe ku a wannan wuri, kuma muna godiya ƙwarai da gudunmuwar da kuka ba mu zaɓen da ya gabace mu, kuma shi ya sa muka tuna da ku, muka ga ku ne ya kamata mu fara da ku, sannan mu yi ga matasa, sannan mu koma ga dattawa. A matsayina na wakili na wannan ƙungiya G15 a Talata Mafara Local Government, domin mu ba da gudunmuwa ga kowace mace za ta samu naira 10,000 wadda aka cika ma fom. Waɗanda kuma ba su samu fom ba, ga turame nan mun odo, su ma za a ba su turame. Ina tabbatar muku mata, babu wadda za ta sha ranar banza a wannan wuri. Ba zan gama magana ba sai na yi godiya wadda ba ta da adadi ga shugabanmu, shugaban gwagwarmaya, Dr. Dauda Lawal, wanda shi ne sanadiyar wannan abu. Don haka duk wanda ka samu ko kaɗan nan ne, don Allah ya fito ya taimaki na ƙasa, domin mai girma gwamna ya faro taimako daga sama. Mutanen Mafara, wallahi billahi PDP ita ce mahita, Dauda Lawal ne mahita.
Shugaban ƙungiyar G15 na jiha kuma kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara, Manar Haidara Ƙaura, da wasu muhimman mutane da suka yi jawabi a yayin taron sun ba da tabbacin ci gaba da yin aiki tuƙuru domin ci gaban gwamnatin Gwamna Dauda Lawal.
Idan muka yi la'akari da cewa matasa muke da kashi 75 na yawa daga cikin al'umma, gwamnati tana buƙatar goyon bayanmu, tana buƙatar haɗin kanmu, kuma mun yi la'akari da yanayin da ake ciki, akwai kunci na rayuwa saboda matsalolin tsaro da suka addabi wannan jiha, musamman mata sun samu matsaloli ƙwarai da gaske. Muka ga ya dace mu kafa wannan ƙungiya domin ta ba da tallafi ga al'ummar jihar Zamfara.
Babu shakka wannan ƙungiya ta G15 dole ne jam'iyyar PDP mu yaba mata akan abin da take yi. Babu shakka a wannan lokaci ita ce ƙungiya wadda ke zafafa siyasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara. Muna godiya ga wannan ƙungiya domin ta yi la'akari da halin da ake ciki, kuma tana yayyafa ma al'umma wani romo na demokradiyya daga cikin abin da Allah ya sa suke samu a ƙarshen inda aka ba su mukamai.
Tun a farko dai tawagar ƙungiyar sun ziyarci fadar mai martaba Sarkin Mafara, inda suka sanar da basaraken dukkanin ayyukan da ƙungiyar take aiwatarwa tare da neman shawarwarinsa. Daga cikin muhimman ababen da aka gudana a yayin taron, mawaƙan siyasa daban-daban sun yi baje kolin waƙoƙi ga ƙungiyar da ma sauran 'yan siyasa da dama. Bello Sani Maradun.